أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masoyana, ina muku jinjina ta musamman zuwa a gare ku. Ina ƙara jaddada muku godiya akan bibiya ta da kuke nan gayi a saman tashata. Sannan kar ku manta kuma ku yi abonner saman tashata, kuma ku yi partager, insha Allah, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Yau za mu yi ma kanmu ƙaramar tunatarsuwa wadda ba tare da mun ɗauki wani dogon lokaci ba a kai. Insha Allah, yau dai ga muna mun zo ziyara ɗakin lafiya, shine asibiti kenan, likita ga wanda sun sani. Insha Allah. To mun zo ziyarar wani ɗan uwa wanda bai jin jikin shi. To sai muka ga abin al'ajabi, ashe akwai aya a cikin ziyarta ɗakunan marasa lafiya. Vraiment mun ga abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. Mun ga abubuwa da idanuwanmu waɗanda sun bani mamaki sosai, saboda shine nace zai muku wannan gajeren bidiyo don in sake tunatar san ma kanmu da 'yan uwa akan ni'imar Allah wadda ya muna, wadda ya ce idan za ku ƙididdige ni'imata to ba za ku iya ba, ba za ku kan ƙarshen ta ba. Sai dai mu ce alhamdulillah ga lafiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, ya bani, ya baku. Allah shi ƙara mana lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, ni'imatan da Allah baka, lafiyatan da Allah baka, yana da kyau ka aikata ta a kan lokacinta, domin lafiya jaraba ce, rashin lafiya kuma jaraba ce, abu ne mai wucewa kowane lokaci, insha Allah. Amma duk lokacin da ka samu lafiya, yana da kyau ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyanka ya zo. Kana da rai yanzu kuma ya kamata ka yi amfani da lafiyarka, ka yi amfani da ranka kafin lokacin da ba ka iya tashi ya zakan maka. Yanzu kana da lokaci, kana da time na aiki da lokacin nan. To yanzu ya kamata ka yi aiki da wannan lokaci kafin rashin lokacin nan ya zaka maka, ya ƙure maka. Yanzu kuma ɗan uwa kana gani kana ji, to ya kamata ka yi aiki da wannan ni'imar da Allah ya baka subhanahu wata'ala, ka gode mishi ita, ka gode mishi akan alƙawalin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa in shakartum la azidannakum. Idan kun ka gode akan ni'imomin Allah, Allah subhanahu wata'ala zai ƙara muku. Dukkanin ni'imar da Allah ya maka, in ka gode mishi to zai ƙara maka. Lafiyar da Allah ya baka, kakka ɗauke ta ka tai ka saba ma Allah idan baka iya bautata mishi akan ta. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu lafiya don kawai mu bautata mishi da lokacin da lafiyar ta taka. Domin duk da baka da lafiya, wata ibada da kake zai ma Allah subhanahu wataala, to duk da ka kasa, Allah yana iya biyan ka akan ibadatan dan da kana da lafiya da ka yi shi. Insha Allah, to yau ƴan uwa a nan za mu dakata ba tare da mun yi wani dogon bidiyo ba. Sai ina ce muku sai bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.